Ai shi gwamna yana daɗin aiki. Abin da yake so, kada ka karya doka, karya ka'ida. Zan baka misali. Yanzu babban jin daɗi wanda za ka yi alfahari, ni ina zuwa wannan kuɗaɗe da ake yarjejeniya, abin da ake ce state counter fund na yarjejeniya da gwamnatin jihar badawa a kaso, ai fuka-fukan ma'aikata shine a irin waɗannan. To a wannan kasan da gwamna ya zo, wanda ake buƙata a can ɓangaren wancan nan UMAP ɗin, naira biliyan 1 ake sa, yau ta zama tarihi, gwamna ya sanya ta. Wancan aiki da ake na RAM, wanda ake za a gina kasuwanni, a gina hanyoyi na karkara da su gama haɗa mutane domin inganta muhallin da zamantakewa ta mutane ta rayuwa, wanda ake aiki a na Ɗanja da kuma sauran ayyuka wanda za a. To Allah cikin ikon shi ma naira miliyan 900 gwamna ya ba da. To kaga jin daɗin rayuwa ta ai ba tarayya ta da shi masu ba, tunda ni mukami nake da alfarma da shi, ina ƙarƙashin shi. Ai fuka-fukan wanda za a yi aiki, ai gwamna ya sa ma rayuwar jihar, al'ummar jihar, kuɗin al'ummar jihar Katsina, abin ke baka tabbaci ana kashe kansu ne kan buƙatar rayuwar mutanen jihar.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan tambaya taka, shi ita gwamnati ta Malam Dikko Umar da kake magana, ita magana ce ta jihar Katsina, wanda kuma gwamnatin bata yi a makance ba. Ta ce tana da tsari a zo a gina rayuwa tare, let's build our future. To kaga gina rayuwa aikin gayya ce, dole kuma aikin gayya ce. In ka ɗauka kuma kaga shine taken gwamnatin. To farkon zuwan wannan gwamnati, abin da ta yarda da shi shine ci gaba, wato abin da ake cewa office continuous, ci gaba da ayyuka. Kaga wannan za ka ga da cewa gwamnati tana da direction, tana da alƙibla. To akan irin waɗannan abubuwa, ita ma'aikatan muhalli yawanci za ga abubuwan ta yana da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ake ce UNO da United Nations Declaration or Chart. Sannan akwai tsarin ta na ƙasa, sannan kuma akwai tsari na jiha, amma mai yanayin wuri shi ke ba da. Mu jihar Katsina ba za ka iya bambance ta ba, dole muna cikin jihar da muke da matsaloli na muhalli a gabaki ɗaya saboda alaƙa mu, wato abubuwan da ake ce ma irin na effect na global warming da climate change, ɗumamar yanayi da gurɓacewa yanayi, wanda yake tun kana jin labarin shi jiya, shekaran jiya, jiya, to yau gaskiya ce. Kila ka gan shi da kanka inda ya taɓa abubuwa da yawa, ya taɓa shi muhalli shakurgun, ya taɓa rayuwa, ya taɓa muhalli na ɗan adam, ya taɓa zamantakewa, ya taɓa ma da har iska da kake shaƙa. To duk al'ummar da ba ta iya ci da kanta, ba ta da ci da kanta, ko ba ta da kyakkyawan tsari na inda za a yi manomi da mutane su dogara kansu, kaga ba ta iya kira da ci al'umma ce, ba ta iya cewa ta samu ci gaba a gabanta. To farko a da mai girma gwamnan jihar Katsina yayi shine ita ma'aikatar kanta da ya maida ta abin da ake ce ma cikakken ma'aikata, full fledged ministry, saboda an yi ɓangare na difa da kake ka mallaki muhalli ba ka da gandun daji, wanda yawanci duk kokowar abubuwan daga nan take farawa, gurɓacewan dangon dajin, kashe itace ko makamancin haka. Ta nan ne maganar kake magana na yanayin, daga nan abun yake farawa. To kaga shi yasa muhalli ya taɓa lahiya, ya taɓa noma, ya taɓa rayuwa da zamantakewa ta yau da kullum. Zamantakewa da kuma shine muhallin mutane inda suke zaune. To kaga ma'aikata an maida ta yanzu tana iya alaƙa da dukkan wani tsari na yarjejeniya ko wani sa hannu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka yi wannan ɓangare na climate change, kuma aka yi envoy na climate change, sannan aka ɗauki consultant na kan climate change, sannan aka ɗauki shi department, sannan aka ɗauko wancan ɓangare na ɓangaren forestry, wato gandun daji, aka maido da shi. Kaga ta zama abin da ake ce ma ita wannan ma'aikata tana da ɓangarori, akwai direct, akwai yan wajen waste, sha'anin datti yau, akwai kuma ecological, zaizayar ƙasa, sannan tana da wannan climate change, tana da kuma forestry, sannan kuma tana da wuraren da take diba wanda suna da project kamar irin su Saifa, da kuma project irin wanda ake yarjejeniya na Majalisar Ɗinkin Duniya, na Bankin Duniya, na abin da ake ce ma RAM da ACReSAL. Sannan kuma ci gaba da mai girma gwamnan Dikko Radda akan tsarin na gina wannan ma'aikata, wancan yarjejeniya da aka yi ta wannan ma'aikata da agency na watershed abun nan, shi ma ya tabbata an yi shi. To kaga ma'aikatai ba ta da gehe kenan, ta cika matsayin ma'aikata. Inda kai ka ɗauki envoy ka naɗa ka buɗe wancan ɓangaren, to ko ina za ku iya saita ku shiga cikin duk wani abun da ake ciki, domin kuna da wannan damar ku shiga. Wanda ba da bayan haka da aka zo bayan wannan gwamnati ta zo, taro na farko da ake na United, na wannan abin da ake ce ma COP 28, jihar Katsina ta je, wanda mai girma gwamna ya jagoranci aka je. To kaga ma'aikata a shirin da aikinta an yi abin da ake ce ma muta Foundation da ake cewa shimfiɗa ƙwaƙƙwara ba tubalin toka ba.
Shimfiɗa.
To ba da bayan haka shi muhallin an kula shi, babban ƙwarewa shine ka gaji aiki ka ci gaba da ayyuka. Yanzu alal misali, aiki da aka gada ka ɗauka na can wajen na wajen tan zaizayar ƙasa da lalacewa da kwararar ruwa cikin da abun nan. To Allah da ikon shi a wannan ɓangaren kaga ayyuka akwai na Jibiya, akwai na Katsina, wanda ita wannan gwamnati zuwa ita ta ba da kaso 30 na aikin.
Haɗin gwiwar Newmap.
Wanda ake badawa wanda gani ya kori ji in ka kalli ingancin aikin da yadda aikin wannan ake ko rayuwar aikin kasanci shekara 45 nan gaba.
Gaskiya ne.
To kaga wanda matsalar Katsina an gano matsalar kuma an mata abin da wanda yanzu ambaliyar ruwa ko rushewar gidajen mutane, wanda a matsalar da ake a nemo muhallin a auna shi, a kula da rayuwar mutanen, sannan a biya su haƙƙinsu na diyya, a yi aikin wanda zai taɓa rayuwar mutane. Wannan aiki bai taɓa ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba. To kaga nan wani tagomashi ne a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne.
Yin wancan ɓangaren ma da wancan ɓangaren da aka yi shi yanzu dan a kasance a zama daidai da yadda abu doka take ta duniya, shi ma nan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, jihar Katsina ba ta a baya ba.
Gaskiya ne.
Sannan in ka ɗauko can ka duba misali irin ma'aikata kamar irin wancan ɓangare na SEPA, sanda aka zo akwai matsin da mu muke duba wurin, amma tana da agency ɗin gwamnati ne. Kaga ita shara da makamancin wannan wanda take ga ta nan ta zama ta cika gari da wurare, wanda mai gwamnan jiha ya daga ya yi faɗin cewa zai gyara matsalai, sannan da matsalar kuɗin mai, matsalar maganin feshi, matsalar ƙarafan yau da gobe.
Ta zama cika gari, gaskiya ne.
To amma yanzu gani yadda ne in ka je ka gani, kaga nan ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin yau kowa ya san ana yin wannan aikin share-share da ake na wata ma, wanda mai girma gwamna ya ba da umarnin a dawo da wannan aikin da ake yi na shara da ƙarshen wata ɗin na haka, wanda ake sanitation, wanda za a ci gaba da yi a cikin jihar Katsina gabaki ɗaya.
Maintenance. Gaskiya ne. Frequently. Na sha. Sanitation.
To in ka ɗauko wannan ɓangare kenan, sai in ka ɗauko wancan project, wato ayyuka da ake yi na ƙarƙashin kamar ita hukuma ta ACReSAL da hukuma ta RAM. To Allah cikin ikon shi, domin ita abin da ake wannan hukuma ta ACReSAL tana tahiya ne dama da cewa duniya yanayi ya koma tsanwa. To idan yanayi ko ya koma tsanwa, kaga let's make the all green, kaga al'umma su zauna.
Green.
Wanda a cikin irin wannan kwanan ɗarin gwamna ya aminta ya aka je aka yi yarjejeniya da aka dasa itace a zone ɗin Daura, aka yi a makarantar kwalejin Bala Usman, a Katsina aka yi a Umaru Musa Yar'adua, a Funtua kuma aka yi Bala Online College of abun nan. To kaga wannan yarjejeniya ce ta abin da ake ce library, wanda za a taimaka ma al'umma kamar kai haɗin gwiwa da makarantu na game da higher institution.
Collaboration. High institution.
To kaga nan wani ka ba da inda misali mai kyau da abin zai rayu kuma a kula da shi ba na sannan a zo a ɗauke shi gaba gari kuma yadda za a yi shi gaba ki, wanda akwai tanajin ana so a yi sama da hectare ƙarƙashin wannan project, a yi sama da hectare a 16,000 insha Allah.
To honorable, a duba da lokaci, ayyukan suna da yawa. Bayan gwamnan jihar Katsina ya baka mukamin ka jagoranci wannan ma'aikata ta muhalli, ya alaƙa aiki tsakaninka da shi, ya kake jin daɗin aiki da gwamna?
Alhamdulillah, ai shi gwamna yana daɗin aiki. Abin da yake so kada ka karya doka, karya ƙa'ida. Zan baka misali yanzu, babban jin daɗi wanda za ka yi alfahari, ni ina zuwa wannan kuɗaɗe da ake yarjejeniya, abin da ake cewa state counter fund na yarjejeniya da wanda gwamnatin jihar badawa a kaso, ai fuka-fukan ma'aikata shine a irin waɗannan.
Wato da jiha ke bayarwa.
To a wannan kasan da gwamna ya zo, wanda ake buƙata a can ɓangaren wancan nan UMAP ɗin naira biliyan 1 ake sa, yau ta zama tarihi, gwamna ya sanya ta. Wancan aiki da ake na RAM wanda ake za a gina kasuwanni, a gina hanyoyi na karkara da su haɗa mutane domin inganta muhallin da zamantakewa ta mutane ta rayuwa, wanda ake aiki a na ɗanja da kuma sauran ayyuka wanda za a. To Allah cikin ikon shi ma naira miliyan 900 gwamna ya ba da. To kaga jin daɗin rayuwa ta ai ba tarayya ta da shi ba su ba, tunda ni mukami nake da alfarma da shi, ina ƙarƙashin shi.
Eh. Personally.
Ai fuka-fukan wanda za a yi aiki, ai gwamna ya sa ma rayuwar jihar al'ummar jihar kuɗin al'ummar jihar Katsina abin ke baka tabbaci ana kashe kansu ne kan buƙatar rayuwar mutanen jihar Katsina.
Bayan an yi gangamin neman zaɓe, al'umma sun fito sun zaɓi wannan gwamnati taku. Kana ganin an hau ɗan ba na ciyar da jihar Katsina gaba?
Gani ya kori ji. Na ɗaya, ai dai da kake da in ba tsari, baka tara kuɗi ba, baka ci gaba da aikan ta gada ba, baka kasance gwamnati ta saurara mutane ba, kawo canje-canje da suka zo da zamani ba, ai ka ko an ɗaura ka, ita ce hanya mafita.
An gama da.
Daga ƙarshe honorable, menene kiranka ga al'ummar jihar Katsina dangane da wannan gwamnati taku?
To al'ummar jihar Katsina abin da ke kira gare su, ba mai gina jihar Katsina sai mutanen jihar Katsina. Shugabanci farko yadda ce, yadda ce kuma ta Allah. Al'amarin da Allah ya yarda aka yi ma shugaba addu'a, a bashi kyakkyawar goyon baya da haɗin kai, sannan kuma a taya shi da addu'a. Sannan dukka kuma wanda ke mukami na alfarma, shugabanni ba dodanni ba ne.
Ko bai kasance ana ce baki na haɗuwa, domin ba a kuma kalli abubuwan da yake tanaja yanzu ko sha'anin tsaro, duk wani cigaba bai yiwu sai da tsaro. To rawar da yake taka a tsaro da kuma inganta ayyukan da sabbin ayyukan da ake wanda suka rayuwar mutane. To kaga gwamnan jihar Katsina ya cancanci a mishi addu'a, ya cancanci a bashi goyon baya. Ya ai yanzu ba magana bace ta siyasa. Sannan yana aje abu a hurumin shi, ba akwai inda yake aje abu a hurumin shi, ba wai na yan jam'iyyar shi ba, wanda buƙatar mutanen jihar Katsina ce gabaki ɗaya. Ko yanzu in ka ɗauki abubuwa da ake na rabon abinci ko wani abu na an ce sai dan wata jam'iyya, to kaga ai shugabanci ne na wurin. Saboda haka idan shugaba adali yana buƙatar addu'a, yana buƙatar goyon baya, yana buƙatar cewa in ma za a yi suka, ai siyasa ba hauka ce, ai suka mai ma'ana, domin ita demokradiyya adan ƙashin bayanta shine Adawai.
Adawai.
To ai adawa amma ai suka mai ma'ana don ai gyara. To kaga abin da zan kira ga mutanen jihar Katsina cewa shugabanci yadda ce. Idan Allah ya da al'amuran Allah, mutane su daina jayayya, su shigo cikin abin, su ba da goyon baya da addu'a da haɗin kai domin a gina jihar Katsina domin gobe, jibi da gata.
Dangane da abubuwa da aka ma'aikata, menene tsokacin ka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A mu ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya, saboda mu yanda muka yawo ward 360 da wani abu a jihar nan, mun riga mun san alƙawarukan da mai girma gwamna ya ɗauka, kuma muna da dama tabbacin cewa insha Allah zai cika masa wannan alƙawari. To ba komai ba ne ya burge mu illa yanda mai girma gwamna ya ɗauko mutane hazaƙai ya ba su mukamai a gwamnati, wanda dukkan wanda aka kira wannan bawan Allah aka ce wane, to mutane san cewa ta wannan bawan Allah zai iya da lamarin. To mu wannan kawai abin da mai girma gwamna ya mu na ɗauko mutanen da suka cancanta a wurare na ba su, duba da yanayin cancantar su. To wannan kawai za mu ce ba mun za mu ce Allah sai godiya. Dan haka kamar yadda mai girma kwamishina ya kira ga al'umma cewa su gaba da sa wannan gwamnati addu'a ta da mata fatan alkhairi. Jama'a jihar Katsina sun samu natsuwa, sun gamsu da shugabancin a Malam Dikko Umar radiyallahu ta'ala anhu. To dan haka mu kiran mu gare su ne su ci gaba da mata addu'a tare da mata fatan alkhairi. Insha Allah roman demokradiyya kamar yanzu aka fara shan shi, kuma tare da taimakon mataimakan mai girma gwamna wanda suke kama shawarar ayyukan nan, ma'ana a membobin shi da executive council, muna tabbatar da al'umma cewa za a kai jihar Katsina a mataki na gaba. Don haka abin da muke buƙatar shine kawai addu'a. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna